Fassarar mafarkin Suratul Qasas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mabu'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da 'yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV na YouTube da kuma TikTok. Muna tare da ku insha Allah yau akan fassarar mafarkin Suratul Qasas. Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya yi mafarkin Suratul Qasas, ya yi mafarkin yana karanta Suratul Qasas, ko kuma ana karanta masa, ko kuma yana saurara haka ya ji ana karantawa, ko kuma ya buɗo ta a cikin Alƙur'ani yana karantawa, malamai masana mafarki suka ce a mafarkin Suratul Qasas a mafarki ne wadda yake nuna wa mai yin mafarkin idan har yana cikin fitina cikin rayuwarsa, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tseratar da shi da wannan fitina ɗin. Don haka malamai suka ce idan kuma mai mafarkin yana cikin wani ƙunci na rayuwa ko damuwa ko tashin hankali, sai ko wata jarrabawa ta rayuwa, sai mafarkin Suratul Qasas, to malamai suka ce mafarkin Suratul Qasas mafarki ne wadda yake nuna wa mai mafarkin cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana tare da shi, zai fitar da shi daga wannan kunci, kuma Allah zai fitar da shi daga wannan jarrabawa, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tseratar da Annabi Musa alaihi salam a yadda daga cikin kunci, a yadda wannan sura ta ba mu labari. Don haka idan mutum ya yi mafarkin Suratul Qasas, in yana cikin wata damuwa ko tashin hankali ko kuncin rayuwa ko matsala, to albishir ne gare shi da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai fidda shi daga wannan kunci, zai fidda shi daga wannan matsala. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawo masa ɗauki a cikin rayuwarsa. Don haka wannan mafarki na Suratul Qasas mafarki ne da yake nuni da alkhairi hakan insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya tashi yana neman wani abu ne, a misali ƙaddara kamar ka ce muƙami, ko kuma yana neman misali wani mulki ko wani ci gaban rayuwa ko kuma wata nasara akan wani abu da ya sa wa gaba, to malamai suka ce idan har ya yi mafarkin yana karanta Suratul Qasas, malamai suka ce to alhamdulillahi, wannan mafarki yana masa albishir da cewa ya yi haƙuri, ya ɗan juriya na lokaci ƙanƙani, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi nasara bayan ya sha wahala, bayan kuma ya yi haƙuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai biya masa buƙata, zai kai idda baya tsammani a cikin rayuwarsa. Wannan shine. Don haka idan mutum mai neman nasara ne akan wani abu, sai ya yi mafarkin a gashi nan ya yi mafarkin yana karanta Suratul Qasas, ko ana karanta masa, ko ya buɗo ta Alƙur'ani, malamai suka ce to wannan albishir ne gare shi na samun nasara, zai samu taimakon Allah akan abubuwan nan da ya sa wa gaba insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne wadda yake fama da maƙiya, misali mutumin da maƙiya sun sa shi a gaba ta ɓangaren nan, ta ɓangaren can, ta ɓangaren can, ta ko'ina ya zama maƙiya ne a kansa, kowa ya sa shi gaba ne ma yake ya ga bayansa ko ya ga faɗuwarsa ko ya ga ya faɗa matsala, to idan har ya yi mafarkin Suratul Ƙasas, malamai suka ce alhamdulillahi, wannan mafarki yana ba shi labari cewa zai samu kariya akan wannan maƙiya da suka sa shi gaba, zai samu a tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala akan sharrin wa'annan maƙiya. Idan har maƙiyan suna neman su ga sun rusa shi, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi nasara, zai tsare shi. Sannan misali mutumin da yake fama da mahassada, wanda su kullum idan wata ni'ima ta same shi sai su shiga damuwa, su shiga matsala, su shiga tashin hankali, to idan har mutum yana fama da irin wannan a rayuwarsa, sai mafarkin yana karanta Suratul Qasas, to albishir ne gare shi da cewa alhamdulillahi, wannan mahasada nasa ba yadda suka iya da shi, kuma ni'iman nan da take zuwa masa ba za su iya tunkuɗe ta ba insha Allahu. Wannan shine. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne mai neman arziki, misali ɗan kasuwa mai neman kuɗi, ko wanda ya fita leburanci, ko yadda dai ya fita nema, mutum ya fita neman kuɗi, sai mafarkin gashi nan yana karanta Suratul Ƙasas, malamai suka ce to albishir ne gare shi da buɗi da zai samu da kuma arziki na halal a wannan fita nema da ya yi, ko akan wannan faɗi tashi da yake yi na neman arziki. Albishir ne gare shi da cewa zai samu arziki insha Allahu. Sannan malamai suka ce kuma a cikin mafarkin, idan ya yi mafarkin yana karanta Suratul Ƙasas ɗin, in mutum ne mai neman kamar ɗaukaka akan kasuwancinsa ko akan harkar da yake yi, malamai suka ce to insha Allahu rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa ci gaba a cikin lamarinsa da kuma zai samu ɗaukaka ƙwarai. Amma dai ana buƙata ya dage da yawan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine zai taimaka masa ya zama ya samu abin da yake so. Wannan shine. Malamai suka ce sannan idan har mutum ya kasance yana aikata wani abu na saɓan Allah, kamar misali a ce yana aikata laifuka, misali a ce mai kuɗi ne baya zakka, ko mai kuɗi ne baya taimako, ko mai kuɗi ne baya jin ƙan mutanen da suke ƙarƙashinsa, sai mafarkin yana karanta Suratul Ƙasas, to malamai suka ce karanta Suratul Ƙasas gare shi gargaɗi ne gare shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Ƙaruna, cewa Ƙaruna ya ƙi ya bi Allah subhanahu wa ta'ala da dukiyarsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, har ma yake cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dukiyar ne kawai saboda iliminsa da ƙoƙarinsa da iya tattalinsa. Don haka idan mutum baya yin wasu abubuwa na alkhairai da dukiyarsa, to malamai suka ce wannan mafarki yana zama gargaɗi ne gare shi da ya dinga yin adalci, ya dinga yin abin da ya kamata da dukiyarsa, domin kada Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da yin ƙarshe irin na Ƙaruna. Wannan shine ƙarshen mafarkin da za mu gabatar insha Allahu, ƙarshen abin da za mu faɗa a wannan fassara ta wannan mafarki na Suratul Qasas. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.